Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza na dab da fara aiki. Manhajar TikTok ta daina aiki a Amurka. Magoya bayan shugaba Yoon Suk Yeol na Koriya ta Kudu da aka tsige sun kutsa cikin kotun da aka gurfanar da shi. A safiyar wannan Lahadin ce yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta fara aiki da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Matakin da ake ganin zai buɗe ƙofar kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 15 ana gwabzawa a Gaza. Tun dai dakarun Isra'ila suka fara janyewa daga yankunan Rafa na Gaza zuwa wata hanya da ke kan iyakar Gaza da Masar. To sai dai kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗin cewa yarjejeniyar ba za ta fara aiki ba a lokacin da aka tsara face Hamas ta bayyana sunayen waɗanda za ta saki. Ana ta martanin ƙungiyar Hamas ta ce ta samu tsaikon sakin sunayen ne sakamakon matsalolin na'ura. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta biyo bayan kwashe tsawon watanni 8 ana kai ruwa rana a shiga tsakani da ƙasashen Masar da Qatar da kuma Amurka suka yi. Matakin farko na yarjejeniyar zai yi aiki ne na tsawon makonni 6. A wannan lokacin za a miƙa wa Isra'ila mutane 33 daga cikin 98 da Hamas ta garkuwa da su, inda za a yi musayarsu da Falasɗinawa fiye da 1,900 da ke zama fursunoni a Isra'ila. Tun dai a yammacin jiya Asabar ne Amurka suka fara fuskantar matsala wajen shiga manhajar TikTok sa'o'i kafin aiwatar da matakin ya daina aiki a ƙasar. Ma'abota manhajar kimanin miliyan 170 a ƙasar sun yi ta samun sakonnin cewa ana yin aiki domin ganin an dawo da manhajar a ƙasar ba da daɗewa ba. Dama dai TikTok ɗin ya bayyana cewa zai daina aiki a Amurka daga wannan Lahadin idan har gwamnatin shugaba Joe Biden bata ɗauki matakin hana dakatar da shi ba. Amurka dai ta ce za ta ɗauki wannan matakin da manhajar idan har kamfanin ByteDance mallakin manhajar ya ƙi siyarwa a Amurka. Sai dai kuma shugaba mai jiran gado da za a rantsar da gobe Litinin, Donald Trump, ya bayyana aniyarsa na ganin ya ƙara wa'adin wato gabanin dakatarwar. Mr. Trump ya ce akwai yiwuwar ya ƙara tsawaita amfani da manhajar zuwa kwanaki 90 idan ya sha rantsuwar kama aiki. A watan Afrilun bara ne dai shugaba Joe Biden ya yanke hukuncin hana amfani da manhajar ko siyar da ita, wanda majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi bisa dalilai na tsaro. Idan har manhajar ko kuma inda 'yan majalisar ke fargaban China ka iya amfani da manhajar ta TikTok wajen samun bayanan Amurkawa, inda zake amfani da su domin yada manufofinta na siyasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wata kotu a ƙasar Koriya ta Kudu ta yanke hukuncin tsawaita tsare shugaban ƙasar da aka tsige Yoon Suk Yeol. Kotun ta ce ya zama wajibi ne a cigaba da tsare shugaban sakamakon fargabar da ake da ita kan Mr. Yoon zai iya lalata duk wata shaidar da za a yi amfani da ita idan aka sake shi. Tun bayan yanke hukuncin ne magoya bayan shugaban suka kutsa cikin kotun tare da fasa tagogi da kuma lalata wasu kayayyakin. Akalla mutane 90 ne aka kama kawo yanzu. Makaddashin shugaban 'yan sanda Lee Ko-yong ya ce tarzomar da mutanen suka tayar na zama babban ƙalubale ga doka da oda. Har kawo yanzu dai Mr. Yoon ya ki bada haɗin kai ga masu bincike. Yoon dai ka iya fuskantar ɗauri a gidan kaso kan zargin tawaye bayan da ya ayyana dokar soji a ranar 3 ga watan Disambar bara, lamarin da ya kai ga majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige shi a ranar 14 ga watan Disambar. Rahotanni daga Sudan ta Kudu sun yi nuni da cewa duk da dokar hana zirga-zirga da aka sanya a ƙasar, wasu mutum 12 sun sake riga mu wato zuwa gidan gaskiya a kwanaki biyun da suka gabata a hare-haren da aka kai wa 'yan ƙasar daga makwabciyar ta Sudan da ke fama da rikici. Jami'an 'yan sanda na cewa rikicin ya samo asali ne sakamakon rahotannin da ke nuna cewa an kashe 'yan ƙasar 29 a jihar Aljazira, wanda hakan ya haifar da fasa shagunan 'yan ƙasar a birnin Juba. Ko a makon nan ma an gudanar da zanga-zanga a birnin na Juba, kuma 'yan sanda sun tarwatsa masu boran, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum uku yayin da wasu bakwai suka jikata. Shugaban rundunar sojin ƙasar ya ce fiye da 'yan Sudan 600 ne aka kai su shalkwatar tsaron Sudan ta Kudu a ranar Juma'ar da ta gabata domin ba su kariya. To labaran kenan a halin yanzu. Za mu ji ga wato sharhunan bayan labarai tare da Muhammad Tijjani Hassan, da fatan kuma masu sauraro za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Ma sauraro, a cikin shirin sharhunan bayan labaran za a ji nasarori da kuma akasi da shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya samu a game da manufofin siyasarsa ta cikin gida da kuma ta ƙasa da ƙasa, yayin da yake shirin mika mulki wa Donald Trump. A Najeriya ana bayyana fargaba a game da barazanar ɓacewar kajin Hausa, wato na gida, sakamakon yadda ake ƙoƙarin maye gurbinsu da kajin inji. Har wa yau a Najeriya za a ji yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Ondo wanda jam'iyyar adawa ta PDP ta ƙauracewa. Sannan za mu kawo muku sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka. Duk waɗannan na nan tafe a cikin shirin sharhunan bayan labaran wanda ni Muhammad Tijani Hassan zan jagoranta. To madalla. Bari mu ɗauko sharhunan daga Amurka, inda shugaba Joe Biden zai yi bankwana da madafun ikon ƙasar ƙarƙashin wani yanayi da za a iya tunawa da shi kan nasarori da ya samu kan manufofinsa na cikin gida da kuma na ƙasashen ƙetare, da kuma irin nakasu da ya fuskanta da ake gani a matsayin koma baya. Tun da farko dai Amurkawa suna da fata na gari kan shugaba Joe Biden a lokacin da ya karɓi ragamar ƙasar daga hannun Donald Trump, wanda daga bisani ya sake lashe zaɓe domin sake dawowa fadar mulki ta White House. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
Lokacin da shugaba Joe Biden ya yi rantsuwar kama aiki shekaru 4 da suka gabata, akwai kyakkyawan fata zai taimaka wajen haɗa kan 'yan ƙasar bayan mulkin shekaru 4 na Donald Trump da kuma harin da aka kai majalisar dokokin ƙasar makonni 2 gabanin Biden ya ɗauki madafun ikon ƙasar ta Amurka, kuma ya jaddada ingancin tsarin demokuraɗiyyar ƙasar.
We've learned again that democracy is precious.
Mun sake koyan cewa tsarin demokuraɗiyya na da tasiri kuma demokuraɗiyya na iya sulluɓewa. A wannan lokacin, abokaina, ina ce muku demokuraɗiyya ta yi nasara.
At this hour, my friends, democracy has prevailed.
Shugaba Joe Biden ya yi amfani da ƙwarewarsa a zaman Washington na sanata na tsawon shekaru da kuma mataimakin shugaban ƙasa, inda ya aiki da duk jam'iyyun, inda a farko ya samu nasara kan abubuwa da ya gabatar a majalisa da suka hada da kashe kimanin dalan Amurka tiriliyan 1.9 kan haɓaka tattalin arziki da rabin tiriliyan na inganta hanyoyi da gine-ginen gwamnati, abin da ya samu karɓuwa tsakanin jam'iyyun siyasa na ƙasar. Sannan Biden ya jaddada cika alkawarin da Amurka ta ɗauka tsakanin ƙasashen duniya.
America is back. I speak today as president of the United States at the very start of
Amurka ta sake dawowa tsakanin ƙasashen duniya. Ina magana a matsayin shugaban Amurka tun daga farkon gwamnati na. Ina kuma tura saƙo ga ƙasashen duniya, Amurka ta sake dawowa.
my administration, and I'm sending a clear message to the world. America is back.
Amma gwamnatin Biden ta fuskanci hargitsi lokacin janye dakarun ƙasar daga ƙasar Afghanistan a watan Agustan shekara ta 2021, abin da ake suka a matsayin nakasu na farko kan harkokin ƙasashen ƙetare da gwamnatin ta fuskanta. Sannan rabin shekara daga bisani Rasha ta ƙaddamar da farmaki kan Ukraine. Lokacin shugaba Joe Biden ya jagoranci ƙasashen yamma kan manufofin taimakon Ukraine kare kanta daga kutsar Rasha. Amma yaƙin na Ukraine ya haifar da sauye-sauye a kasuwannin duniya da tashin farashin kayayyaki har a Amurka. Yayin da ake shirin zaɓen Amurka, goyon bayan da ƙasar take baiwa Isra'ila bayan harin 'yan ta'adda na ƙungiyar Hamas ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023, Biden ya gaza samar da yarjejeniyar tsagaita wuta kan yaƙin na Gaza, kuma goyon bayan Isra'ila ya janyo rasa wasu 'yan jam'iyyar Democrat a gida. Ita ma jam'iyyar Republican ta soki matakin Biden na rashin ɗaukan matakin daƙile baƙin haure masu shiga ta iyakar kudancin ƙasar, abin da ya zama lamarin yaƙin neman zaɓen na shekara ta 2024. Lokacin da shugaba Joe Biden ya gaza taka rawar kirki a muhawara da Donald Trump, an tilasta masa ficewa daga cikin takara. Kuma daga bisani galibin 'yan jam'iyyarsa ta Democrat sun ɗaura masa alhakin rashin nasarar mataimakiyarsa a zaɓen shugaban ƙasa Kamala Harris, saboda rashin ficewar Biden daga takarar da wuri. Abu na ƙarshe da Biden ya yi a matsayin shugaban ƙasa shine girmama tsohon shugaba Jimmy Carter da ya rasu, wanda shi ma wa'adin mulki ɗaya ya yi, amma ana tunawa da shi a matsayin mutumin kirki a ciki da wajen ƙasar.
An gaida Suleiman Babayo da wannan rahoto.
To idan muka nufi Najeriya, da yammacin jiya Asabar ne aka kammala zaɓen ƙananan hukumomi 18 a jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar. Zaben da bayan kai ruwa rana jam'iyyar adawa ta PDP ta ƙauracewa. Daga Legas ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana.
An dai daɗe ana ta taɓurza tsakanin ƙananan hukumomi 18 da kuma ƙananan hukumomi da gwamnati ƙirƙiro da sunan LGDS guda 33, inda PDP da APC suka yi ta sukan juna. Ana gudanar da zaɓen kuwa cikin kwanciyar hankali ba tare da yamutsi ba. Wata yarinya 'yan makarantar gaba da sakandare 'yar Fullo ga abin da take cewa a yayin da ta kada ƙuri'arta a cikin birnin Akure, babban birnin jihar.
Sunana Maryam Muhammad Babangida. Mun zo mun yi zaɓe lafiya kuma kowa ya zaɓa abin da yake so. Ni dai na zaɓa abin da nake so, kuma mu dai a nan birnin Akure babu wata matsala, ga jami'an tsaro ko ta ina. Allah kuma ya fito mana da alheri. Allah ya ba mu zaɓi na gari.
Dr. Aremu shine shugaban hukumar zaɓe na jihar ta Ondo, ya ce wannan karan babu a gizo ko murɗiyar zaɓe ga kowa da kowa.
It's not going to be business as usual. One man, one vote. One woman, one vote.
Dole ne rawar ta sauya inda mutum ɗaya ƙuri'a ɗaya, mace ɗaya ƙuri'a ɗaya, kuma kowa zai yi zaɓe matuƙar ya balaga bisa dokar ƙasa, babu zaɓe na son rai sama da ɗaya. Abin tambaya, ko me ya sanya PDP ta janye shiga zaɓen na jiya Asabar? Mr. Laye Odegbo shine kakakin jam'iyyar ta PDP a jihar Ondo.
They are not consistent, they are not coherent, and there are indications that they are not willing to be transparent in all their dealings because when they say
Hukumar zaɓe ba ta da gaskiya bisa fuska biyu a dukkan lamarinta. Saboda haka shiga zaɓe tamkar wata hanya ce ta tallafa hukumar zaɓe da gudanar da gaibu. To sai dai jam'iyyar mulki ta jihar APC, a cewar Mr. Olufemi Lawson, babban jami'i na gwamnan jihar, ya ce PDP ta zama saniyar ware a ƙasa.
Though we agree that PDP is disorganized in Ondo State just as it is nationally, but the
Ya ce PDP ta wargaje a jihar Ondo kamar yadda take a ƙasa baki ɗaya. Amma ƙin shiga zaɓe wata alama ce ta koma baya a mulki irin na dimokuraɗiyya da kuma cewa hukumar zaɓe na yin ƙoƙari bisa doka. Jam'iyyun siyasa 14 ne suka shiga zaɓen in ka ɗauke PDP babbar 'yar adawa da APC, inda a yanzu aka fara fitar da sakamakon wannan zaɓe a jihar baki ɗayanta. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, masu kiwon dabbobin gida da ma na ƙasashen ƙetare na nuna fargaba a game da barazanar ɓacewar kajin Hausa wato na gida, sakamakon rungumar kiwon zamani na kajin inji wato na Turawa da wasu ke yi. Tuni ma dai aka fara lura da ƙarancin kajin na Hausa a wasu sassan Najeriya, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahim Yakubu, ya aiko mana.
To nan dai wani gidan kiwon kaji ne inda injin ke kinkashe dubban 'yan tsaki a kowace rana domin samar da kudade tare da wadata ƙasar da naman kaji. Lamarin da ya sanya yawancin gidajen kiwon kajin suka rungumi kiwon kajin da injin ke kyankyashewa fiye da na kiwon kajin Hausa. A cewar dai shugaban ƙungiyar masu kiwon tsuntsaye da dabbobin gida, Malam Isa mai tsuntsaye a nan Kaduna.
In ka lura da a nan kawai a tsakankaninmu nan, duk layin da ka bi zaka ga kaji tururu ko ina suna yawo, wanda yanzu sabanin haka sai ka shiga layi nawa ba ga kaza Hausa ba. Kuma ga mu ma masu kiwo yanzu duk wanda zai sai kaza ba za ka gan shi ya je kaza Hausa ba, sai wayannan na Turawa da suka shigo, sai kuma wasu iri masu gashin na kafa dai da za ka ga dai mutane su. Sai ka ga yanzu kazar da ka sani da za ka siyi ta ₦1,000 ko 1,500, yanzu sai a ce maka 7,000, 8,000. Mutane kuma suna ganin kankanta kazar tamu ta Hausa, ba su son siya. To ita ma kajin mu na Hausa akwai barazanar bacewa nan gaba.
Babu shakka da ganin yadda kajin Hausa suka kama hanyar bacewa sakamakon yanayin da suka tsinci kansu a ciki, ƙungiyar masu kiwon tsuntsaye da dabbobin gida ta bayyana irin dabaru da ƙoƙarin da take yi na kyankyashe kwan kajin cikin gida da na ƙasashen ƙetare ta hanyar dabarun da suke yi, a cewar Malam Isa mai tsuntsaye.
Ka kamar mu a nan ma kaza Hausa da mun zo mun yi modernizer ɗin ta ma mu ta zama wani incubator, dan duk kusan dabbobin nan na waje da ake kawo mana kajin Hausa suke kyankyashe mana su. In ba ka da dabara ka kai kwai injin ko kuma babu mai injin kyankyasa a kusa da ku, kaga kaza Hausa tana kyankyashe agwagwa, tana kwankwashe gis, tana kyankyashe talotalo, duk dabbobin nan su koshen ɗin kajin nan masu gashi kala kala, kwayayen su Muke ɗiba in kaza Hausa ta yi kwai sai mu kwashe nata sai mu sa ta. To amma mu kanmu muna fuskantar barazana saboda tsadar da kajin na Hausa suka da rashin su da yawa haka.
Shi kuwa Malam Ali Mutum, ƙwararren masani a harkan kiwon kaji da sauran dabbobi a Najeriya, cewa ne dai an fi samun alheri wajen kiwon kajin Turawa broiler wanda inji ke ƙyanƙyashewa fiye da kajin Hausa.
Dole mu koma kiwon kazar Hausa kamar yadda ake kiwon broiler. Wannan dabbobin mu riƙa aje su a keji. Idan suka yi mana kwai suka kyankyasa ƴaƴan, sai mu turke su mu riƙa breeding ɗinsu kamar yadda ake breeding ɗin ainihin kajin Turawa, wato ma'ana broiler kenan. So idan muka yi haka zuwa nan da wani takaitaccen lokacin ne suna samun abinci da magani da cikakken kulawa, in Allah da nan da zuwa wani lokaci kaɗan Allah da za mu farfaɗo da abin da izinin Allah.
A gami da wannan yanayi da ya tuni dai masana tattalin arziki da muhalli a Najeriya irin su Comrade Suleiman Jibrin ke cewa lallai dai kam akwai buƙatar tashi tsaye domin magance wannan yanayi, idan kuwa dai ba haka ba to nan gaba kaɗan ba da jimawa ba za a nemi kajin Hausa a rasa gabaki ɗaya.
Shi kajin Turawa yana da saukin kiwo, sannan yana da saurin girma, kuma ana kwaɗayin naman shi, sannan ya zama kasuwanci sosai. Shi kuma kazan Hausa ya zama cewa abu ne wanda sai jajirtacce, sannan zai ɗauka lokaci ya zama cewa ya girma har ka sai da shi. Mahallin shi ya ɓace, sannan in ka duba yanzu in ka zagaye gari za ka iya ganin kajin Turawa guda 100, na Hausa baka ga kaman guda 10 ba.
A nasu ɓangaren ƙungiyoyin kare haƙƙin tsuntsaye da sauran dabbobin ruwa da na kan tudu jaddada fa'idar da akwai ne suka yi na shigowar dukkanin masu ruwa da tsaki akan ƙarfafawa masu kiwon kajin gida domin rigakafin ɓacewarsu a nan gaba. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirin sharhunan bayan labarai. Idan muka nufi arewacin Afirka, a wannan mako da muke bankwana da shi ne wasu ƙasashen Larabawa suka gudanar da taro na musamman a ƙasar Morocco kan yadda za su ƙara sanya idanu kan abubuwan da ake yadawa a kafafen sada zumunta na zamani. Fauziya Dauda ta duba mana yadda taron ya gudana, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Ƙasar Morocco da ta karɓi bakuncin taron na ministocin da ke kula da harkokin al'adu na ƙasashen Larabawa ta yi tayin kafa wata ƙungiya ta musamman da za ta tattauna da kafafen sada zumunta na zamani, wato social media. An dai gudanar da taron ne da nufin haɓaka ayyukan haɗin gwiwa na ƙasashen Larabawa wanda suka yi wa taken masana'antun ƙirƙira da al'adu da kuma ƙalubalen ci gaban fasahar zamani da ma fasahar ƙirƙira, wato AI. A yayin taron a birnin Rabat na ƙasar Morocco, ministan matasa da al'adu da kuma sadarwa na ƙasar Muhammad Mahdi Bensad ya jaddada buƙatar samar da haɗakar ƙungiyar ƙasashen Larabawa domin yin shawarwari kan kafafen sada zumunta da nufin tantance abubuwan da ake wallafawa ta hanyar daƙile yaɗa labaran ƙanzon kurege da wasu nau'ikan tsatsauran ra'ayi da manufofin 'yan aware.
المملكة المغربية منذ يعني سنين وهي منخرطة في هذا المجال، اعتبارا بأن الصناعة الثقافية عندها واحد الدور مهم في يعني تنشيط المجال الثقافي، المجال الاقتصادي كذلك، وخلق مناصب شغل جديدة.
Ya ce masarautar Morocco ta shafe shekaru ana damawa da ita a wannan fage, a yi la'akari da yadda masana'antun al'adu ke taka rawa wajen haɓaka tattalin arziki da al'adu da kuma samar da guraben ayyukan yi.
وبالطبع هي تحديات مشتركة مع مجموعة ديال الدول العربية.
Babban makasudin wannan taron shine domin mu yi musayar ra'ayi a wannan fanni kuma mu haɗa kai domin ƙara ƙarfafa manufofin masana'antun al'adu a ƙasashen Larabawa.
وفي هذا الإطار الهدف الأساسي لهذا اللقاء هو أن يكون هناك تبادل التجارب في هذا المجال والتعاون في تقوية المفهوم ديال الصناعة الثقافية في تقوية المفهوم ديال الصناعة الثقافية في الدول العربية.
Masarautar Morocco da ta karɓi jagorancin zaman na yanzu daga masarautar Saudiyya ta kuma miƙa buƙatar son ƙulla yarjejeniya da kafofin sada zumuntan domin ganin an samar da sauyi mai ɗorewa akan waɗannan shafuka, musamman ta la'akari da halin da duniya ke ciki da ma kuma rage saba dokar intanet. To sai dai kuma babban daraktan ƙungiyar kula da ilimi da al'adu da kimiyya ta ƙasashen Larabawa Muhammad Ould Amar ya ce.
تحديات كبيرة جدا أمامنا اليوم كوزراء ثقافة الدول العربية، ومؤمنين جميعا بأن البعد الثقافي له المكان التي يستحق الدول العربية، لكن لست شرط للأحسن يستحق الدول العربية، لكن لست شرط للأحسن.
Muna fuskantar ƙalubale a matsayinmu na ministocin yada al'adu na ƙasashen Larabawa, kuma duk mun yi amannar cewa yanayin al'adu suna a matsayin da suka dace a ƙasashen. Za mu yi musayar ra'ayoyi a tsakanin bukatunmu a matsayinmu na ƙasashen Larabawa a fagen al'adu tare da la'akari da waɗannan ƙalubalen da muke fuskanta, musamman ma bayan rikice-rikicen da duniya ke fuskanta.
سنخرج بجملة من توصيات، هذه التوصيات ستكون في حدود طموحاتنا كدول عربية في المجال الثقافي، آخذين في عين الاعتبار أهم التحديات التي تواجهنا في الدول العربية، وبالذات بعد الأزمات التي يشهدها العالم.
Su ma mahalarta taron sun bayyana kyakkyawan fatan da suke da shi na sake fasali da ma sanya ido kan abin da ke zuwa ya dawo akan waɗannan shafuka da ma haɓaka al'adun Larabawa.
شرفت بأن أكون مقرر هذه اللجنة للدورة الحالية برئاسة المملكة المغربية، وبقدر ما هو تكليف حقيقة للعمل على ملفات القطاع الثقافي للوطن العربي.
Guda daga cikin mahalarta taron ke cewa na ji daɗin kasancewa daga cikin mahalarta wannan taron ƙarƙashin masarautar Morocco. Ina fata da addu'an samun nasara.
أتمنى خلال المرحلة القادمة وأرجو من الله جل وعز التوفيق في العمل على هذا الملف إن شاء الله، ونكون على قدر المسؤولية في تقديم ملفات الثقافية والقطاع الثقافي على مستوى الوطن العربي.
A mataki na gaba alhaki ne akan mu mu gabatar da al'adunmu ta kowane fanni a ƙasashen Larabawa. Mataimakin ministan al'adu na Saudiya wanda shi ya wakilci ƙasar a taron, Rakan bin Ibrahim Altau ya bayyana cewa al'adu su ne ginshiƙan tushen tarihi, yana mai miƙa buƙata ga Saudiya da ta ƙara ba da goyon baya ga al'adu da kuma inganta rawar da ƙasashen Larabawa za su bayar wajen samar da mafita a fagen al'adu da kuma ceton duniya ta ɓangaren muhalli. An kuma yi baje kolin kayayyakin tarihi a yayin taron, waɗanda suka hada da daɗaɗɗun rubuce-rubuce da aka yi na Larabci da kuma rubuce-rubucen da aka adana su a ɗakunan karatu na ƙasar ta Morocco da littattafan Falasɗinawa da kuma shirye-shiryen da ƙasar za ta gabatar wa yara kan Falasɗina.